ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla da ya muna arzikin isuwa wannan yammaci na yau, wato yammacin Asabar, wanda yake daidai da 3 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Gwamnan Layout, Zone 7, Dutse Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu Yunus alaihi salam, tattaunawa akan ayoyin nan guda uku masu matuƙar muhimmanci wanda suke muna bayanin waliyan Allah da kuma siffofin waliyan Allah, da kuma yadda mutum zai iya kasancewa waliyin Allah kuma ya dinga haɓaka waliyantakarsa, da bisharar da Allah Maɗaukakin Sarki yawa waliyan Allah, wanda a ƙarƙashin fassarar waɗannan ayoyi guda uku zai bayu zuwa muyo mu bankaɗo siffofin waliyan shaiɗan da alamomin waliyan shaiɗan, da yadda mutum yake iya zama waliyin shaiɗan, da kuma alƙawulla na narko da azaba wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yawa waliyan shaiɗan. Za mu so Allah ya sake mai ta wannan ayoyin guda uku. Ala inna awliya Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Haka.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haka.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am.
لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allazina amanu, wa'innan waliyan da Allah ya yi alƙawalin ba za su ji tsoro ba, ba za su shiga cikin bakin ciki ba, su ne allazina amanu, wa'in suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka kasance suna da taqawa. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma lahira. Kuma wanga alƙawli da Allah yawa su ɗanga waliyan Allah, la tabdila li kalimatillah, babu canji, babu jirkitawa ga kalmomin Allah. Dhalika huwa al-fawzul azim, wancananka shine babban rabo mai girma. Muna cikin tattaunawa akan ainihin a hadithin da aka rawaito a cikin Musnad al-Imam Ahmad, wanda yake a cikin tafsiru al-Imam al-Baghawi, inda yake cewa Ahmad ibn Hanbalin ya rawaito hadisi, yake cewa akhbarana Ahmad ibn Hanbalin, wato akhbarana Ahmad ibn Abdullah Salihi قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن أبي حسين عن شهر بن حوشب عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال سيتي كنت عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، na kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shi Abi Malik al-Ash'ari. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna lillahi ibadan, lalle Allah yana da wasu bayi, laisu bi anbiya'a, ba annabawa ba ne, wala shuhada'a, ba shahidai ba ne, ya gabi tsohumun nabiyuna, amma annabawa suna sha'awar irin halin da su innan mutane suke ciki a gaban Allah. Wa shuhada'u, shahidai ma suna sha'awar halin da wa'innan mutane suke ciki a gaban Allah, liqurbihim, saboda kusantar su, wa maq'adihim, da wurin zaman su, minallahi, daga Allah, yawmal qiyamati, ratashin alqiyama. Qala wa fi nahiyatil qaumi, a gefen mutane ɗin akwai a arabiyun, wani mutumin ƙauye, fajatha ala rukubataihi, sai ya durƙusa akan guwawansa, warama biyadaihi, ya yi jifa da hannayensa, sun maƙala, sannan sai ya ce, haddithna ya Rasulallahi, manzan Allah, ba mu labari, an hum, game da su, man hum, suwaye wa'annan mutane? Ƙala, sai ya ce, fara'aitu fi wajahin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-bishra, ya ce sai na ga bishara, murmushi ya rufe fuskar manzon Allah. Faƙala, sai ya ce, hum ibadun, to ga sifarsu, su wasu bayi ne, min Allah, na Allah, hum ibadun min ibadillahi, su wasu bayi ne daga cikin bayan Allah, min buldanin shatta, daga garuruwa daban-daban, wa ƙaba'ila, da ainihin ƙabilu daban-daban, lam yakun bainahum arhamun, ba su da wata zumunta wadda a tsakaninsu, ya tawasalu na biha, da suke saduwa a tsakaninsu, balantana soyayya ta saduwa ta haɗu, wala duniya, babu wata duniya, ya tabazaluna, da suke baiwa juna, biha, da ita, ya tahabuna bi rauhillahi, kurum suna soyayya ne saboda Allah, ya ja'alullahu wujuhahum nuran, Allah yana sanya ma Fuskokinsu wani irin haske. Wa yaj'alu lahum manabira min lu'lu'in. Allah yana sanya masu wato wani wato mimbarora, wato kujeru na lu'ulu'i, ƙuddamar rahamani, ga sunan gaban arrahamanu, Allah ya tasa su a gaba. Ya fuza'u annasu, mutane suna firgici, wala ya fuza'una, su ko ba sa firgici. Wa ya khafun nasu, mutane suna tsoro, wala ya khafuna, su ko ba sa tsoro. Wa'annan su ne wa'annan mutane sifarsu. Idan muka kalli wannan hadisi, hadisi ne ingantacce tabbas, kila ma za mu karanta shi nan gaba. Kun ji siffar abinda ainihin a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffanta wa'annan mutane, cewa su wasu bayi ne. Hum ibadun min ibadillahi, bayi ne daga cikin bayan Allah. Min buldanin shatta, daga garuruwa daban-daban. Min buldanin shatta, daga garuruwa daban-daban. Akwai su a Makka, akwai su a Madina, akwai su a Ta'if, akwai su a Iraki, akwai su a Najeriya, a Najeriya ma akwai su Abuja, akwai su a Kano, akwai su a ƙasashen Yarabawa, akwai su a ƙasashen Inyamurai, akwai su a Niger Delta, akwai su a Taraba, akwai su a Plateau, akwai su a America, har Denmark akwai ire-irensu. Babu inda babu su a duniya. Kaga an kulle ƙofa. Addini ba ƙabilanci ba ne, ba kuma ɗan ɓangare kaza ba ne. Shi kenan, magana ta ƙare. Duk inda ka zo a duniya za ka isko waliyin Allah a wurin. Da haka min buldanin shatta, garuruwa daban-daban, wa ƙaba'ila, da kuma ƙabilu daban-daban. Yawwa, ba ƙabila ɗaya ba. Ba za a zo a ce wai Kanuri ne, a'a Fulani ne, a'a Larabawa ne, a'a Shuwa ne, a'a ai Hausawa ne, a'a kai Yarabawa ne, a'a kaza ne, ko alama ko da wai. Min buldanin shatta wa ƙaba'ila, daga garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban, country daban-daban, continent daban-daban, wa ƙaba'ila, da ƙabilu daban-daban. Wani ƙabilan ma ba kajin yarensa. Da za a aje maka tiriliyon a ce ga ta nan, ya ka rubuta wasiƙa da yarensa ka ɗauki tiriliyon ɗin, wallahi ba za ka iya ba, da za ka iya ba. Amma waliyi ne, waliyantaka ta same shi, saƙon Allah ya isko shi, saƙon manzon Allah ya isko shi, ya yi imani, yana da ainihin me, yana da imani, yana da taƙawa, yana da imani, yana da taƙawa. Za ka zo ka je America ka isko wani waliyin, ina gaya maka, sai ka zo Najeriya ka yi nema da ƙyar ka samu ɗaya irin shi. Sai ka je Saudiya ka je ka yi nema da ƙyar ka samu ɗaya irin shi. Da haka su ibadun min ibadillahi, bayi daga cikin bayan Allah, min buldanin shatta wa ƙaba'ila. Kuma abin mamaki, lam yakun bainahum arhamun yatawasaluna biha, ba su da ainihin zumunta wadda suke saduwa saboda ɗan uwana ne ya kasance iji ina so ne. A'a, wala duniya ya tabazaluna biha, kuma babu wata duniya kyaututtuka da ke shiga tsakaninsu wanda albarkacin wannan kyauta ka ji kana son mutum bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗabi'a ta ɗan adam zai ji yana son ɗan uwansa, ɗabi'a ta ɗan adam zai ji yana son wanda yake ba shi kyauta. Shi sa kake ganin ita kyauta, to babu duk duniya ba wanda ya wuce a yi mashi kyauta, duk duniya gaba ɗaya, duk duniya kowa yana buƙatar kyauta, kowa yana buƙatar kyauta. Duk wanda aka wa kyauta to an karrama shi da wannan kyautar. Kyauta ta karimi ce, girmamawa ce, mutuntawa ce, saboda kowa zai ansa. Shi sa ganin sai ka isko an ba mutum kyauta, ka isko katako ne aka zo aka gyara, aka wa kwalliya, aka yi ɗan rubutu a kansa, aka sa suna, aka sa kwanan wata, aka ce wani an girmama ka, a zo a yi taro a miƙa mai wannan katako, ya tayin haka, ya tayin haka, ya tayin haka, ana ɗaukar hoto. Katako ne, ba komai a ciki. In ya je kawai zai je ya jingine shi ne kawai, Saboda haka kyauta ce. To ba ko kyauta da ke tsakaninsu, ballantana ta haifar da soyayya a tsakaninsu. Amma duk da haka za ka same su ya tahabuna bi rauhin lahi, suna soyayya da ruhin Allah. Kamar yaya? Cikin kuna akwai wanda ya taɓa ganin Muhammad Nasiruddin Albani? Ba wanda ya taɓa ganin shi, Muhammad Nasiruddin Albani, sai dai ko ga bidiyo a wannan zamani ko hoto. Amma za ka ji a zuciya kana son Muhammad Nasiruddin Albani, Sheikhul Islam fil Hadith. To me yasa za ka jin kana son shi? Me yasa? Saboda gangariya ahlus sunna ne. Ka taɓa ganin Bin Bas? Yaren ku ɗaya da Bin Bas, ƙasar ku ɗaya, amma ba kana son shi ba. Duk wanda ka ji ya zage Bin Bas sai ka je kamar ka fashi. To ruhun lahi ne, ruhun lahi ne, ruhu ne, ruhi ne na Allah ya sa yana son Allah, yana son Annabi Muhammadu ne, dan haka kai kuma kana son shi. Ka taɓa ganin Al-Uthaymin? Yaren ku ɗaya, garin ku ɗaya, amma ga kan da littattafansa kana karantawa, kana yi mashi addu'a, kana jin kana son shi. Ka taɓa ganin Muhammadu bin Abdul Wahabi? Shi can yake gabas ga Makka ma gaba ɗaya fa, Najar yake. Amma ga muna karanta littafin sai Kitabut Tauhid, muna jin muna son shi. Ka taɓa ganin Ibnu Taymiyyah Shaykhul Islami? Ba ka taɓa ganin shi ba, amma kana son shi. Eh, dan haka mutane suna nan da yawan gaske wanda muke so don Allah. To irin wannan soyayya ita ce ake nuhi, suna son junansu, ba su taɓa haɗuwa ba, babu wani abun da a tsakaninsu, babu komai, kawai dai don Allah ne. To irin wannan soyayya ma ta fi daɗi ana haka daban-daban ɗin, saboda ɗan adam akwai ajizanci. Da za ka matsi wani saboda ajizancin da yake da shi, alhali kun yi ittifaki a cikin mu'amala ta addini, amma sai ka ɗan rena shi saboda ƙila yana da fushi ko yana da ɗan abubuwa da kai baka fahimce shi ba, sai ka ji ya ɗan sauko maka. To da haka ita wannan soyayya soyayya ce mai ƙarfi, babu abin da yake rage ta. Yanzu cikinmu nan gaba ɗaya ba wanda ya ga Shehu Ɗan Fodiyo, amma da a ce Shehu Usman bin Fodiyo, duk wani musulmi a ƙasar nan, Bayarabe ne ko Kanuri ne ko Balatani ne ko Bahaushe ne, zai ji yana son Shehu Usman bin Fodiyo. Saboda me? Saboda kawai akwai alaƙa ta ruhi ta addini da ta samu ka je muna son shi. Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kansa, kai da kanka da an faɗe shi kasan cewa eh lalle mutum ne wanda ya hidima wa sunnan manzon Allah, ya yaƙi bid'a da shirka a ƙasar nan. To haka lamarin yake. Saboda haka jama'a ne min ƙaba'ila shatta da kuma buldanin shatta, ƙabilu daban-daban, garuruwa daban-daban, ƙabilu daban-daban, garuruwa daban-daban, amma ga soyayya mai ƙarfi a tsakani. To wannan su ne waliyan Allah, waɗanda Allah ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yanzu misali Muhammad ibn Adam, Muhammad ibn Adam bin Musa al-Ethiopi al-Wallawi, Allah ya ji kansa, wanda yawa Sahihu Muslim babban sharhin nan mujalladi 40 da wani abu, kai da kanka zaka ji kana son shi. Gangariya ahlus sunna ne, alhamdulillah wa la zaki ala Allahi ahadan, amma mutumin Ethiopia ne, mutumin Ethiopia ne, baki baki ne kirin, amma ya zo Makka yayi aikin da duk 'yan Makkan gaba ɗaya a wanga zamani ba wanda ya yi shi. Larabawan da Ƙurayshawan da Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib duk suna nan, ba wanda ƙwaya ɗaya ba wanda ya yi wannan aikin, babu shi. Ko dai ya yi to bai bayyana ba, bai bayyana ba. Da haka ma wasu malamai suke cewa baqiyatu salafi salih, baqiyatu as-salafi salih, wato wasu ragowar magabata ne aka yi mana rizabin ɗinsu, aka ce to bari sai wanga zamanin mu ba ku su don ku rayu a cikinsu. Yayi sharhin Sahihu Muslim, Al-Bahrul Muhit Sajjaj, yayi sharhin ainihin abin nan muke suna Sahihu abin Sunan Nasa'i, Al-Mujtaba, Zakhiratul Uquba fi sharh Al-Mujtaba, shi ma mujalladi 40 ne. Littafai ko hadith wala haraja, sauran littafan da yayi da wanda ya rubuta sabo sabon created da wanda ya washar huka. To sai ka je duk muna son irin wa'annan malama. To ba wani abu ba ne bai yasa muka ci muke son, saboda me? Saboda addini ne. Yanzu ana ce maka Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda kai ahlus sunna sai ka ji kana son shi.
In dai kai ahlus sunna ne, sai ka ji kana son shi. Da an ce da ta Birnin Kudu, sai ka ji ana son, sai ka ji kana son shi, saboda kai ahlus sunna ne. Shi ma me yake kira akan ta? Ahlus sunna ne. Da an ce Dr. Bashir Ali Kano, kai ka san cewa ɗan sarauta Kano ne, jikan Dabo ne, amma ga yanan da rawaninsa da sandata a wajen huɗu ba, da ainihin ahalari ɗinsa yana karatu da sauran ainihin abubuwa na da'awa ya tasa su a gaba. Aikinsa da'awa babu dare babu rana, dole za ka je kana son sa. Hatta wannan ainihin a Jaiz Bank da aka buɗa, to na daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari suka buɗe Jaiz Bank shine Dr. Bashir Ali Umar, ɗan masarautar Kano ne, jikokin Dabo ne, jikokin almajiran ɗan Fodiyo ne. Bisa ga ɗabi'a tamu da muka saba da ita, me ya kamata ya girman kai? Tunda shi ɗan sarautar Kano ne ko? Girman kai ya kamata ya yi, ya zama in ka kira shi da waya bai ɗauka, ya ƙi ɗaukawa saboda shi babba ne, kuma ɗan sarki ne, kuma kowa san ɗan sarki ne. Idan ma za ka je gidansu, to da za ka tasamma. Ni na je mahaifiyarsa lokacin ta rasu, na je mashi ta'aziyya, fada muka je, fada muka je, ga gidajensu nan bakin fada. To me yasa ba zai yi girman kai ba? Saboda ahlus sunna ne. Abin da sa nake kawo irin sunayen inda mutanen, saboda suna baza suna a musulunci. Sheikh Ahmad bin Umar Kano Magosau, in dai kai masoyin sunnan manzon Allah ne, mai son gwagwarmaya a yi da'awa komi ɗacin ta, dole ka ji kana son shi. Sai dai idan akwai 'yan hasada a ciki, yau sai dai hasada, in kana hasada kuma shikenan. To su ko waɗanga mutanen ba su hasada, su waɗanga ba hasada gare su, suna son wane ne yawa musulunci wani abu, su ji suna son shi, ba tare da sun haɗa gari ba, ba tare da sun haɗa wani harkar dukiya ba ko zumunta, babu abin da ya taɓa haɗa su. Amma za ka ji sunansu, ka ji kana son shi. Sai ka ji ma ana sa sunayen mutane na kirki, sai ka ji kana sa sunayensu. To haka irin wa'annan mutane za ka je, idan ka je Sokoto za ka je irin wa'annan mutane suna nan da yawan gaske. Idan ka je Kebbi suna nan da yawa, in ka je Borno suna nan da yawa, in ka je Jalingo suna nan da yawa, in ka je Adama ko ina, a Legas suna nan. Yanzu idan ka je Legas ka isko wani Bayarabe ahlus sunna, sai ka rena wayonka. Idan mata Bayaraba, muna da wata mata a nan Abuja, duk tsirancin nan na Abuja, duk tsirancin Abuja nan, da hijabinta da safa hannu da safa ƙafa, ba wanda ya isa ya taɓa ganin ƙwaye idonta. Haka ta yi university ɗin ta gama, da hijabinta da safa hannu da niƙabi da safa ƙafa, kuma hijabin ɗin baƙi ƙirin, ko ba wanda ya isa ya ga ƙwaye idonta, kuma haka ta yi karatun ta gama. Ai kaga ƴan uwa kenan ko? Ƴan uwa a cikin musulunci kenan. To haka ne ake soyayya ta musulunci. Kawai ka ji kana son mutum ba don wani dalili na ɗabi'a ba. Ka ji kana son mutum ba don wani dalilin ɗabi'a ba. To idan soyayya ta haɗu da dalili na ɗabi'a, amma dai ya zama mafi rinjaye addinin ne, to har yanzu kuna nan akan wannan, kuna nan a matsayinku na waliyai. Misali ɗan uwanka ne amma mai son addini ne, to za ka ga kana son shi saboda son addininsa. To yanzu kuna nan a cikin wannan sifa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ainihin ya misalta. Ko kun gani lokacin da aka kashe Deborah? Ai kun gani, duk mutumin da ya zo ya hito yawa Deborah jaje, za ka ji gaba ɗaya ba ka san sa a ranka. Sam za ka ji gaba ɗaya ya fi ranka. Sauƙi dai kakka buɗe baki kai magana a kansa, yanzu ka zage shi. To me yasa muka yi ittifaqi a wajen Deborah ta cancanci kisa? Abin da yasa muka yi ittifaqi akan haka saboda son Annabi Muhammadu ne. Mun yi wani ittifaqi ba na kuɗi ba, ba na zumuntar jini ba, ba na zumuntar gari ba, ba na komi ba. Wani daga can abu ga daga ƙasar da ta yamma gare mu Ghana, daga Ghana yake buɗe ke wuta, wani daga ina yake buɗe wuta. To wannan ita ce Wato ainihin wato zumunta ta ruhi, zumunta ta ruhi, soyayya ta ruhi. To waɗannan abubuwa haka suke. Al-imam al-Qurtubi da ya zo tafsirin wannan aya shi ma yayi bayani, ya ce ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yace qauluhu ta'ala ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ay fil akhirah, ba za su taɓa yin baƙin ciki ba da tsoro a lahira. Wala hum yahzanun, ba za su yi baƙin ciki ba da firgici li faqadid duniya, saboda duniyar suka rasa. Duk mutumin da yake waliyi ne, to idan ya rasa duniya za ka zame cikin kwanciyar hankali. Idan ya rasa mulki, ko ya rasa dukiya, ko ya rasa mahaifi, ko ya rasa mahaifiya, ko ya rasa ɗa, ko ya rasa wani kaddara nashi, za ka same shi a cikin natsuwa. Ba za ka taɓa jin ya buɗi baki yana kalmomi na ridda ba, kalmomi irin na jahiliya. Za ka same shi a cikin natsuwa. Wakila an ce la khawfun alaihim wa lahum yazanun, ai man tawallahu Allah ta'ala wa tawalla hifzahu wa hiyaqatahu wa radiya anhu fala yakhafu yawm al-qiyamati wa la yahzanu. Aka ce abin da ake nihi da ba su da tsoro, la khawfun alaihim wa lahum yazanun, ana nihin duk wanda Allah ya jibanta, Allah ya jibinci tsare shi, Allah ya jibinci kewaye shi da yardarsa, Allah ya yarda da shi, to ba zai taɓa jin tsoro ba tashin alƙiyama, kuma ba zai yi baƙin ciki ba. Wannan bari ɗan kawo ɗan misali, ƙila daga cikinku akwai wanda ya taɓa yin shari'a. Idan ka taɓa yin shari'a a kotu, kuma ka ɗauki lauya, kuma lauyan ƙwararre, kuma kana da gaskiya, kuma kai ya zan ba waye ba ne sosai, to a duk lokacin za ku shiga kotu ka duba ka ga lauya ka kusa gare ka, sai ka ji wani daɗi a ranka, sai ka ji cewa baka da matsala. Domin lauyan shi zai ce, shi zai baka ishara, ya ce in an tambaye kaza ce kaza, in an tambaye kaza ce kaza. Kuma sannan idan aka zo shi zai yi magana, zai ce ni ne lauyan wane, sai ka ji kana da ƙarfi. To wannan Allah ne tabaraka ta'ala gatanka duniya, Allah ne gatanka a lahira. To me na tsoro kuma? Me na tsoro kuma? To shine al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba da kawa yake cewa qala Allah ta'ala innal ladhina sabaqat lahum minnal husna. Allah subhanahu ta'ala yake cewa, bari in karanta nan sai Allah ma ya karanta mana aya gaba ɗaya. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha, ya ce ai an jahannama mubadun, ila qawlihi la yahzunuhumul faza'ul akbar. Al-aya, ayoyin cikakku ga sunan za mu karantawa gaba ɗaya. Wato ainihin a cikin suratul anbiya'i aya ta 101 zuwa ta 103. Allah subhanahu ta'ala ke cewa innal ladhina sabaqat lahum minal husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك
Akwai imala kubra.
إن الذين
Sabaqat lahum minal husna ulaika anha mubadun.
إن الذين سبقت لهم منا الحسن أولئك عنها مبعدون.
Sai karanta ayan nan da kyau Alhaji.
إن الذين سبقت لهم منا الحسن أولئك عنها مبعدون.
La yasma'una.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Haka.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Al-imam al-Qurtubi da ya zo yana fassara wa'annan ayoyi guda uku suratu Yunus, sai ya zo da wannan ayoyi ya daddatsa su, shi ko sai ce to bari in kawo ayoyin gaba ɗaya. Al-imam al-Qurtubi yake cewa wannan ayoyi sun yi daidai da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Anbiya'i aya ta 101: innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, lalle wa'inda kalma kyakkyawa ta riga game da su daga gare mu, in ji Allah, ula'ika, to waɗancan mutane, mubu'aduna, abun nisantarwa ne, anha, daga wutar jahannama. La yasma'una hasisaha, ba za su taɓa jin zafinta ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, su za ka same su khaliduna, suna madawama fi wato wa fi mashtahat anfusuhum, cikin abin da rayukansu suke so. To wannan fa sifa ba inda za a samu sai aljanna fa. A ce kana da mashtahad nafsuka, to babu wannan sifa, babu duniya wanda zai same ta idan yana duniya. In dai kana duniya, to ba yadda za a yi ka samu wannan sifar, ya zama abin da kake so shine za ka samu 100%, to ba dai duniya ba, wanda sai dai aljanna. Yadda kake so, ya kamata mu fahimci wannan. Wannan sifa ce ta waliye, amma a ina? A duniya ko a aljanna? A aljanna. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, za su dawwama a cikin abin da rayukansu suke so. Da za ka zama shugaban ƙasa, wallahi haka sauka ba za ka samu abin da kake so ba. Da za ka zan sarki na garinku, na jiharku, haka sauka ba za ka samu yadda kake so ba. Da za ka zama babban malami wanda ya kowa ilimi, amma duniya gaba ɗaya a yi ta babban mahaukaci, ba za ka samu yadda kake so ba. Da za ka yi kowa ƙarfin jiki, ba za ka samu yadda kake so ba. Sai ka ga wani ɗan lauƙa-lauƙa wanda zai baka sha'awa. Idan ka zama ɗan lauƙa-lauƙa, sai ka ga wani tufkeke wanda zai baka sha'awa. Idan ka zama dogo, sai ka ga wani ɗan gajere wanda kai, yan gajere na wallahi ya bani sha'awa, da dai na zama gajere da yahi. Don haka a dai duniya kowa ya yi ma zuciyar shi ruwa, ba ka samun yadda kake so har abada. Samun yadda mutum yake so sai ina jama'a? Sai aljanna. Kuma masu samun wannan dama su ne wa? Auliya'ullahi, auliya'ullahi alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce subhanahu wata'ala, la yahzunuhumul faza'ul akbar. Alfaza'ul akbar, firgici mafi girma, la yahzunuhum, ba zai bakanta masa rai ba. Firgicin tashin alkiyama. Ko kalli bayanin tashin alkiyama ba. Ko kalli bayanin tashin alkiyama, farkon suratu Nur ko? Suratul Nur ne ko suratul farkon suratul Nur, eh? A
بسم الله الرحمن الرحيم.
ittaqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Mu je gaba.
يوم يرونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع ذات كل حمل حملها وترى الناس سكري وما هم بسكري.
A'a, a'a. Kuma farkon ayat da Allah, farkon surar.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Haka.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكري وما هم بسكري ولكن عذاب الله شديد.
Haka. To Allah saka mu alarma da alheri. Farko suratul hajji, aya ta 1 zuwa aya ta 2. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar ƙasa da firgici na tashin alƙiyama, shay'un azim, abu ne babba. Yau mata rauna ranar da za ka ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mace tana ƙaurace ma duk abun shayarwarta game da abin take shayarwa, ta watsar da shi. Mace mai shayarwa ta figi ɗanta ta yi jiwa da shi ta gudu. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki ta haifi cikinta saboda bala'i. Wataran nasa sukara ko sakare, kaga mutane suna cikin maye buge. Wa mahum bi sukara ko bi sakare, ba ainihin maye suke ciki ba na ko sun sha wani abin bugawa. Walakin na azabar lahi shadid, sai dai azaba Allah ce take da tsanani a wannan yini. To wannan tashi alƙiyama da aka siffanta a farkon suratul hajji ɗin nan, shine Allah ya ce a nan cikin suratul anbiya, la yahzunuhumul faza'ul akbar, firgici mafi girma baya tsoratar da su, baya razana da su. Shine firgici tashi alƙiyama. Ku kalla, firgicin da zai sa mace ta iya jifa da abun shayarwarta, wannan firgicin ya yi muni. Wannan firgici mun ga makamancinsa a jihar mu ta Zamfara da jihar mu ta Katsina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Allah ka cece mu, Allah ka yaye muna wannan bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mamaki a ce mutum musulmi zuciyarsa ta bushe ta kai irin wannan matsayi na bushewa. Labari ya tabbata cewa wata rana 'yan ta'adda sun shigo wani ƙauye, suka isko ana taron suna. Suka shigo, jama'a za su shigo, suka ce a kowa ya tsaya. Aka ce ina abinci? Aka ce gashi nan. Ina nama? Aka ce ba nama. Aka ce miya ba nama? Eh. To ina jaririn da aka ko jaririyar da aka yi wa suna gata? Ce ku ɗauko ta kusa da cikin tukunyar miya. Aka ɗauko ta aka sa da cikin tukunyar miya. Ta gama shure-shuren take da bala'in take yi gaba ɗaya, ta gama mutuwa, aka dahe ta rigib. Aka zo aka ce kowa ya kawo kwano a zuwa mashi miya. Ai ba a miya ba nama. Kuma dole suka za suka ci naman na jaririya. Idan dai wannan kisa ta tabbata, ai ko gaskiya kaswatul qalbi ga mutum ta ba ƙaramin bala'i ba ne jama'a. To kaga idan aka ce mace wadda take da goyo ta yadda a ɗauki ɗanta a jefa tukunya, to firgicin ya ɓaci. Don wallahi wata in ba dan firgici ba sai dai a kashe ta, sai dai su mutu tare. Amma da yake firgici shi idan ya zo yana tayar da mutum daga halin da yake na ɗabi'a zuwa ga wani halin da bai cancance shi ba. Allah ka kare mu daga firgicin da muke ciki. To shine Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar.
Firgici mafi girma bai ainihin abinan sanya su bakin ciki. Wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku za su dinga haɗuwa da su, suna masu ainihin tarba, suna tarbarsu, su ce haza yawmukum, ya ku bayan Allah, ya ku waliyan Allah, wannan shine yininku allazi kuntum tu'adun, wanda aka yi muku alƙawali na jin daɗi. Yinin jin daɗi, yinin jin daɗi. Haka al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan maganganu, ya ce Sa'id ibn Jubair ya rawaito anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah su ila an tambaye shi an man awliya'ullah, su waye awliya'ullah? Fa qala, ya ce alladhina yadhkuru Allah bi yuzkaru Allah bi ru'yatihim. Waliyan Allah su ne wa'inda idan an gansu akan tuna Allah. Waliyan Allah su ne wa'inda idan an gansu ake tuna Allah. To kaga yanzu kai da kanka za ka wa kanka fassara, kana da wata alama wadda idan an ganka za a iya tuna Allah? Amma bari fara da matasa tukuna. Ka yi irin kitson nan na mahaukata, irin kitson mahaukata wanda idan ganka an ga mahaukaci, don Allah idan an ganka ana tuna Allah? Sai dai a tuna Allah saboda tsoron shi ko tsoron azabar shi, amma ba dai a tuna Allah ba saboda gashi an ga mutumin Allah ba. Saboda haka ta sutura tana da ainihin tasirinta, sannan da abin da ke cikin suturar na jiki mai imani da zuciya take ɗauke da nuri, haske na imani. Wa qala Umar bin Khattab fi hadhihi al-aya, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa yaqulu inna min ibadillahi ibadan ma hum bi anbiya'a wala shuhada'a yaghbituhum al-anbiya'u wash-shuhada'u yawm al-qiyamati limakanihim min Allah ta'ala. Nafsu irin wancan hadisin dan bambancin abin nan, cewa wasu mutane ne bayan Allah ba annabawa ba shahidai ba, amma hata annabawa da shahidai to ainihin suna sha'awar irin yadda suka ga Allah yana nan nan da wa'innan mutanen bayansa. Ƙila ya Rasulullahi, sai aka ce ya manzan Allah, khabbir manhum, ba mu khabbirna, ba mu labari, manhum suwaye, wa ma amaluhum, me ayyukansu? Fa'allamana fa wato ya ce fala'allana nuhibbuhum, idan ka gaya muna haka tayo za mu so su. Ƙala sai ya ce hum qaumun, su wasu mutane ne tahabu fillahi, sun yi soyayya saboda Allah, ala gairi arhamin, babu zumunta a tsakaninsu, bainahum, wala amwalin, babu dukiyoyi, ya ta'atsauna biha, da suke baiwa junansu. Fa wallahi, na rantsa da Allah, inna wujuhahum lanurun, lalle fuskokinsu haske ne. Wani shi ake kira ta shabihi baligi a ƙa'ida balaga. Ba a ce wai inna wujuhahum laka nurin kamar haske, a'a, nurun kawai, haske ne kawai. Wa innahum ala manabira min nurin, shi Allah ma da ya masu kujerunsu na zama na haske ya masu, la yakhafuna idza khafa nasu, ba sa jin tsoro idan mutane suka ji tsoro, wala yahzanuna idza hazina nasu, ba za su yi bakin ciki ba idan mutane suka yi bakin ciki. Sun qara'a, sannan sai annabi ya karanta, ala ku saurara, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, lalle waliyan Allah babu tsoro a gare su, babu bakin ciki. Wa qala Ali ibn Abi Talib, Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu ya ce awliya'ullahi qaumun sufurul wujuhi, waliyan Allah nan wasu mutane ne wanda suke da ainihin fuska fatsi fatsi, mina sahari, saboda bacci. Za a gansu kamar fuskar su tana wani jajjaje saboda bacci, saboda ba su baccin dare. Umshul uyuni min al-ibari, wato dunduni, idanunsu dunduni ne, dunduni, dushi dushi suke gani saboda kuka. Khumsul butuni min ju'i, cikan nan su sun lahi saboda yunwa. Yubusu shifa, busasshin leɓo gare su, min zawiyyi, saboda ainihin bushewa, saboda kishirwa suke fama shi da yawan azumi. Haka Aliyu dan Abi Talib ya siffanta waliyan Allah.
Wakila la, wannan idan ka je Saudi Arabia ga sunan baje-baje haka, idan ka shiga ko ina za ka ga su irin na mutane baje-baje. Wakila aka ce la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, ai fi zurriyatihim, a cikin zuriyarsu idan sun mutu ba tsoro. Li'anna Allah yatawallahum, domin Allah shi zai jibinci zuriyar. Wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba, ala duniyahum, akan duniyarsu, li ta'awidillahi iyahum, saboda Allah subhanahu wataala ya musanya masu, fi auladihim, a cikin ƴaƴansu, wa ukhrahum, da lahirarsu, li'annahu waliyuhum wa maulahum, domin shi Allah shine waliyinsu, shine maulansu. Wannan shine bayanin al-Imam al-Qurtubi da ya zo fasara wannan ayoyi. Al-Imam Ibn al-Jawzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir, jikan Abubakar radiyallahu anhu, sai ya ce qauluhu ta'ala, inda Allah ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a rayuwar duniya. Fiha thalathatu aqwalin, ciki akwai maganganu guda uku. Ahaduha, na farko, annaha ru'ya salihatu yaraha ar-rajulu salihu aw turalahu, cewa kyakkyawan maholki ne Allah zai ba su su dinga yi mai kyau, wadda mutum zai iya gani, kuma idan mutum salihi ne, aw turalahu, ko kuma a yi mashi wannan maholkin. Rawahu Ubadatu ibn Samiti wa Abu Darda'i wa Jabir ibn Abdullahi wa Abu Hurairah an Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cewa da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya, wace irin bushara ce za a wa waliye a nan rayuwar duniya? Shine maholki na gari. Idan suka kwanta kwana sai su dinga maholkai na gari, ko ga su suna sallah, ko ga su suna karatun Alkur'ani, ko ga su suna raba sadakoki, ko ga su nan suna Makka suna ɗawafi ga ɗakin Allah, ko ga su nan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina, irin da ya mafarkai irin wa'annan masu kyau, ko ga su sun shiga aljanna, ko ga sun ga annabawa ko mala'iku, ko ga sun fiffira, sun fiffika da fikafikai sun yi sama, sun je ainihin sama ta ɗaya, sama ta biyu, suna ganawa da mala'iku da annabawa. Duk irin da yawan mahalki mai kyau, ko kuma a yi mashi mahalki shi mutumin ɗin, kawa wani mutum mahalki mai kyau, to duk wani ana kiran shi bushara ta nan duniya. Kuma wannan fasara da al-Imam Ibn Jawzi ya ɗauko ita ce fasarar Ubadatu ibn Samiti sahabi, da Abu Darda'i sahabi, da Jabir ibn Abdullahi sahabi, da Abu Hurairah sahabi, suka ce duk daga annabi suka ɗauko. To kuma wannan hadisai zan kawo su ɗaya bayan ɗaya in Allah jalla jalaluhu ya da a cikin manyan mai littattafai sahihai, cewa daga bisharar da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuhi waliyai da ita a nan duniya akwai ainihin mahalki kyakkyawa. Wasani al-Imam Ibn Jawzi yake cewa na biyu, annaha busharatul mala'ika, bushara ce wadda mala'iku za su yi masu inda mauta, a lokacin mutuwa. A nan duniya idan za su mutu, to za a yi masu bushara. Qala hu Dahaku, Dahaku ya faɗa ga magana, wa Qatadatu da Qatadatu, wa Zuhri da Zuhri. Wa salisu, na uku, annaha ma bashara Allah bihi fi kitabihi min jannatihi wa thawabihi, shine abinda Allah subhanahu wa ta'ala yayi bushara wa bayansa a nan duniya na